Yanzu ka duba nan abin da na faɗa, na yi bayani satin da ya wuce. Muna ta bayani don sai an ɗau hukunci, ba za mu yadda ba. Abin da aka yi wa musulunci a Billiri ɗin a jihar Gombe. Kurin sarki ya mutu, kurin daga mutuwar sarki musulmi ba su ce komai ba, ba abin da aka ci. Gwamna ya bada a kawo masa kamar yadda aka saba, majalisar naɗa sarki ta kawo masa proposal na mutanen da ake ganin za su iya, sun cancanta. Aka kawo mutane guda uku, a cikinsu akwai musulmi. Kurin daga kai list ɗin akwai musulmi a ciki. Kurin suka je suka fara kashe mutane a inda musulunci yake da gata. Duk masu kuɗin garin musulmi ne. Har ne baya sana'a, sai dai ya je gona ya ci uban wahala, ya aikin gwamnati, ya zo ya kashe kuɗi. Duk shaguna na arziki na musulmi ne. Suka bi sai da suka ƙone shagunan, suka sace kayan. Suna satar kayan kuma suna ɗaukan hoton kansu suna nuna duniya. Suna ƙone wanda za su ƙone kuma suna nuna duniya. Kuma ga jami'an tsaro, kowa yana kallo, da motocin 'yan sanda da waye, duk ana gani. Saboda ƙasƙanci, musulunci ya ƙasƙanta a Najeriya. Haka kurin suka yi ta bin mutane suna kashewa. Musulmi sai gudu suke. Musulmi da su suka ga musu arziki, suka zo masallaci, suka je gidan wanda ake tsammanin abin din, suka jefe-jefe, suka illata matarsa, shi kuma ya gudu. Suka hana yin sallar juma'a wannan juma'ar. A arewa a ce akwai wani gari wai da wani arne wai zai hana wai a sallar juma'a. Suka hana a wannan juma'ar, wallahi ba a sallar juma'a ba. Ta kashe mutane. Suna ɗaukan hoto suna bunka masallaci. Masallaci ya kai biyun wannan rafkeken masallaci, an kashe miliyoyin kuɗi da ke ƙofar fada. Suka faffasa gilasan, suka ɗauki ƙur'ani suka ƙunna masa ashana, suka wulaƙanta, suka ɗauko karnuka da aladu suka yi ta yankawa a ciki. Irin wannan wulaƙancin ake mana an samu dama. Muna faɗin wannan saboda hukuma ta rinƙa yin adalci a cikin lamarinta. Rashin adalci shi ke kawo rashin zaman lafiya. In wani ya rashin mutunci irin wannan, bai kamata a zuba mai ido a ƙyale shi ba. Su ne mutane. Yanzu da musulmi ne suke kaza, tuntunin da ka ji sojoji daga ina, har ma daga Amerika ma ce za a gayyato su, za su zo. Haka suka bunka masallacin nan wuta, suka ƙone shi kurmus. Ana gani. Ga mu da tarin yawa, ga mu da shugabanni, ga mu da wane ne, amma ina in dai musulunci za a wulaƙanta sai an gama yi masa. Kuma abin zai buga maka kai ka kasa gane wai me ake nufi ne. Dole sai an ja mu rikici da rigima, a dolen dole sai an samu cikin rigima, muna so ko ba masu dole. Kuma abin da zai baka, tun da Allah yi wannan gidan sarauta na musulmi ne, tun da Allah yi sarauta da ake musulmi ne gaba ɗaya. Zuwa ta shi wannan sarkin da ya zo suka yi amfani da siyasa, ɗaya daga cikin sharrin siyasa kenan, aka yi amfani da siyasa aka ɗauki wanda ba musulmin ba aka ba, kuma aka danne musulmin a wancan lokacin, aka ce ku shiru babu komai, aka yi shiru aka ƙyale shi, ba a san ranar saukansa ba, Allah ya kashe shi akan kujerar. Sarautar ba tasu ba ce. To abin da muke gaya gwamnati ta tabbatar da gaskiya, in za su ƙare gaba ɗaya sai an naɗa sarki musulmi a gurin nan. In za su ƙare, su ƙare gaba ɗaya, ƙarƙaf su ƙare, kuma sai an biya duk dukiyar da suka ƙona musulmi, sai an biya, da rayukan da suka ce sai an biya mu diya gaba ɗaya. Idan ana ƙyale suna wannan abun, to an buɗe musu ƙofa can kaza, can kaza, can kaza.